Ita shaɗahatu sufiya shine wanda zai fita daga hayyacinsa, bai san wato zai dinga faɗar magana, maganan nan ba za ta karɓu ba, ba za ta saurari ba. Shi kuma ya riga ya kiɗima, ya shiga shaɗaha. Wani abu ne shi shaɗaha ɗin da su suke kiɗimewa. In suka fara, wannan ya ɗauke su kenan, za su yi furta kalmomin da kai in ka ji sai ka toshe kunnenka ko ka tashi a guje. Amma duk abin da za a yi na wannan abin akwai hujja. Urfinsu ne wannan. Shi yasa ka ga in suka yi waƙoƙi a shi'ir sufi, duk mutumin da ba wannan fannin ba ne bai isa ya fassara shi ba. In yi fassara da larabcinsa na gaban kansa kamar yadda muke jin mutane suna yi yanzu, shirmansa yake kawai. Yana fito da jahilcinsa, yana hawa sama da riga ba wando. Ba daidai mutane suke ba, saboda abin da suke daban ba layinsa ba ne. Ka gani? Zai ce da almuhrimuna laha yastashfi'unahu bi makkata shu'usan kaituma hazunubuha fa qultu lahu ya rabbi awwal su'ulati li nafsi ya layla summa anta hasibuha. Waka ce ta sufanci, amma sai ake kiransa mujnuni laila. Kawai zaurance suke. Li nafsi ya laila summa anta hasibuha alayya la illa qaitu laila bi khalwatin ziyaratu baitillahi rajulana hafiya. In dai na haɗu da laila daga ni sai ita ba kowa, ne wa kai na bakance daga garinmu sai na tafi maka a ƙafa kuma ba takalmi. Dailan yake nufi? A shi'ir sufi haka za ga suna ta abunsu su ta faɗa, wanda bai sani ba sai ta danganta musu kusakurai, amma su ba nan suke nufi ba. Zaurancensu suke ta yi, suna ta shigo da abubuwansu wanda su suka sani. Kuma a ƙa'ida ta ilimi da adalci, da fannin da ba naka ba kar ka shiga. Yanzu mutum ko shi ne gwamna gwalangwam, ai bai isa baki a cikin abin da ba nasa ba. Ko George Washington ne shi, wajen bashi bature ne shi, ya isa ya sa wa likita baki akan abin da ya rubuta? Duk da iya turancinsa, saboda alƙalamin na likitoci ne. Da an zo shi kenan. Wata shekara mun taɓa zuwa gurin wani likita na yara, Allah ji kansa, ana ce da shi Dr. Shitu, Allah ya masa gafara. Ya gama bincike aka yi, sai rubuta takarda, sai muka karɓa. Sai Profesa Dutse sai ya ce da ni, ya aka kai haka, ga mu ka tafi wani guri, bar mun komai a hannuna, kai tafiya ka gida. Sai ɗan rubutu haka ya tsira. A'a, tsira ce haka bata fi rabi ba, amma ni na ga kawai ya rubutu. Amma duk wanda ya san abu yana duwa sai ce test iri 11 rubuta. Alƙalamin su ne, masu alƙalamin suna za su gane. Kowa ya karɓa, nan dai likita sai ya rubuta test guda 14. Ya ce na 11 ke ce na rubuta, amma rabu ni zan yi komai. Duk shi ya je komai, Allah ji kansa. Shi ya ɗau yaron ya komai da komai, sai da yinga duwa sai da tabbatar ya warke shi kenan. To saboda haka fuqaha'u in suka yi rubutunsa na fiqihu, su ma dole sai su, sannan za ka iya ganewa. In ka zo ilmul hadisi diraya, mai annabi alaihi yake nufi da kaza, shi ma sai ka ba a hankali. Yanzu misali hadisin nan da ake ta yawaita faɗarsa na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu akan ɗa a cikin mahaifiyarsa 40 yawan da fatan sun mai kunu alaƙatan misla zalika, sun mai kunu burgatan misla zalika. Ai kaga duk mafi yawan jama'a tafiya suke akan 40 40 hawa, amma annabi sai 41 kawai yake nufi, sai wanda ya sani ɗaya ce. To saboda haka wannan abubuwan haka suke ta tafiya, in ba wanda ya yi zurfi ya san wannan abun ba, to za a zo a yi ta shiririta. To shi sanan ya faɗa, ya ce kakka saurari wannan, nasu ne su kaɗai, suna da urfu nasu.
Da ƙa'idojin tafi da rayuwarsu da gaban, kuma yana da ta'awilinsa. Wannan haka ake. Mutum ya zo ya ce maka mafil jubbati illallah, ba abin da ya cikin rigar nan taban da Allah, ai ka za ka saurare shi? To kar ka saurari wannan urfinsu ne, in ka bi su a hankali zai iya fitar da kai ga hujjarsa. Ma'abudukum ta taƙadami, wanda kuke bautawa na take shi da dunduniya ta, nake ta tattake shi. Ka tube ce ba zan tubo ba, ka tube ce ba zan tubo ba. Sai an yanke masa hukuncin kisa, aka je a kashe shi, sara wuyansa ya yi ridda. Wani ya zo nema ina wani aka ce ne ya faɗi kalma mara kyau an kashe shi. Ya ce ba na abu da ibari, sai wani su tsumman takalma ga ce an watsa su a shara, ya ɗauko ce kawo wuƙa ina yankawa sai ga zinare yar ya fito, ce wannan yake nufi, shi duk kuke bi. Sau da haka malam ya ce kakka faƙila gaira mu'tadil lil qadahi, wato baya hukunta suka wanda a cikin sharahat suke yi. To Allah ya sauke. A wannan abin da ya sa wato ita shara ce galbatul mushahada ce ala uqulihim. Mushahada ta wani ta riga ta mallake hankalin, kawai abin da zai kenan. Akwai lan da wani suka taɓa cewa na zo ne lakta akan shaɗahatu sufiya, sai na je gurin kawo gidan sai malai sa na gaya masa, sai dariya ya ce to wanda abin mutane wane ne ma ya san sufancin yanzu balle shaɗahatu sufiya, wani irin shashanci mutanen yau suke da shi. Wannan abin da ake kwaɓar mutane shi za ka tara mutane a ce ka yi, ai ba a bari. Abin da ya shafi waɗansu ne su kaɗai, ilimi ne da su a kawai suka tambatsa a cikinsa shi kenan. Tafiya ake gari gari, da mutum ya tashi daga wannan gari ya tafi wancan, an san wane ya tambatsa wajen sanin Allah, ya san kaza, ya san kaza, ya shiga kaza, ya rinu, sai a tafi gurinsa a je a koya, a samu sunan Allah da za a riƙe, a samu wani haske. Daga nan a tashi a tafi wannan, sai a tafiyar kilomita 300 a ƙasa. In an gama aka tsotse shi a tafi gurin wancan. Masu hadisi su kuma suna tafiya saboda samun hadisi ɗaya, sai tafiya kwana 60 a ƙafa ya je samu kalma guda ɗaya ya tafi. Masu karatun ƙur'ani sai ya je gurin mai lafazi, in ya koya ya sauka ya iya lafazin, sai ya tafi gurin mai haraji. Haka iri da to da duk duniyar akan haka take tafiya, kowa da irin nasa. To sai a kula. Faƙila gairu mu'tadil lil qadahi, ba wato hukunta suka, wa huwa ila ta'wili zunti hali, ya shi zuwa ta'awili wato a fassara shi a bashi hujja, zunti halin wato yana dangantuwa gare shi. Wa annahu qad gulibu bil hali, an rinjaye su ne da mushahada a wani lokacin. In ya samu wannan shi kenan. Ita mushahada takan iya zuwa mutum a kowane lokaci, amma ba wai sai wannan ba. Wani abu iso wanda kurin Allah zaka kalla, ba za ka kalli kowa ba. To ita ce mushahada. Lokacin na Aisha radiyallahu anha ayoyin nan suka sauka na suratul Nuri, mafi ta ce godiyo ma'aiki, ta ce ba zan gode masa ba. Lokacin mushahada ce, ya ce Allah kaɗai nake kallo, shi wanke ni. Ta lokacin mushahada ce ta rinjaye ta, kawai ta kalli wanda iya abin sakinan aka saukar da surorin. Ita ce mushahada bil hali. Faƙila bal yunadu hukumar zahiri, ana danganta shi ne da hukunci na zahiri bihim, wato gare su, in sun yi sai a zartar da hukuncin zahiri a kansu, siyanatar li shar'in ɗahiri, domin kariya ga shari'a tsatsarka, shari'ar da Annabi alaihi zo da ita a fili. To in an bari irin wa'annan suna fita cikin mutane, to sai shari'a ta gurɓata. Da an yi aka sami mai yi bai dawo hanya kawai sai a kashe shi. Da aka sai dai ya su sai kayansa, amma ba zai shiga cikin al'umma ba. Amin. To Fala yuqarru zahirin fil maili, ko ba a barin zahiri fil maili a wajen karkata minhum gare su, ba a bari. Wa za amrun dawilu zaili, wannan al'amari yana da tsawon jela, wato kalma ce mai yawa mai tsawo da saɓani tsakanin malamai akan a kashe su ko a ƙyale su, shi sa kawai sai datse shi, ce magana ce mai tsawo, rabu da ita. Walaysa yuqtada bihim fi zalika likaunihi min as'abil masalik, fi zalik likaunihi min as'abil masalik, wace ba a koyi da su fi zalik a cikin wannan, likaunihi domin kasancewarsa min as'abil masalik, da mafi wahalar tafarki ce, hanya ce mai wahalar gaske wajen bi, saboda haka ba a koyi da su a irin wannan, rabu da wannan. Kai ba wannan shaɗahatin ba ma, rashin cin abincinsu da sauransu, kar ka shiga wannan, ya fi ƙarfin ka. Ai sa karatu wa malami ai ba a yin sa. Ai ku je karanta littafi kuna yi, ai banna zai, banna zai. Muna zaune da kawo sai sake gaya mana sun yi wani karatu amma gurin malaminsu, da a gama karantawa sai babban ɗan malamin sai a gurin ya himmatu cewa zai aiwata, ce dawo, na fahimci abin da ka karanta nan zuwa za ka yi, ce kan ji kan gani kan ga wani yayi, ba wanda zai iya a cikin ku, kan ga wani yayi, ku tafi akan abin da fiqhu ya shimfiɗa. Haka ake yi. Amma ba a gurin malami ba ne sai ya bar shi, sai tafi ya je fitinanci jama'a, kuma shi ma abin ya fi ƙarfinsa. Dukan da jaki ya shanye, ina tabbatar muka ɗan akuya ba zai shanye shi ba, ai ba zai yi wa dama. Ya ce wal jazmu an yasira mallam ya alami ma'arfuqatin ma'amunati li yaslami. Wace jazmu yanke magana, karewa, kaucewa daga fadawa hadari, an yasira mallam ya alami, wato wanda ba shi da ilimi a wannan ya tafi ma'arifqatin ma'amuna, tare da jama'a wacce take amintacciya, wadda take kan shari'a, to ya tafi tare da ita liya salama don ya tsira duniya da lahira. Suna daban yake, a shi sa ce kakka saurara. Ai isila kalmarsa urfihi min makhsus ita ke nuna wannan urfinsu daban yake, in ba ahalin abubuwan da zai gane me suke yi, shi sa ba a shiga. In sun yi kayan su rabu da su, ka zo ka ce za ka yi ta soke-soken su, yaɗa abubuwa za ka yi ta yi, ka rabu da su akan abin da suke yi. In kana so kai kuma je ka koya, in ka koya kuma kai ba za ka soke sun ba. Eh, shine.